Rahman tabaraka wa ta'ala yarhamukumullah.
أعوذ بالله.
Alhamdulillah, yau ga mu, alhamdulillah, mun kai azumi na 10. Alhamdulillah, kamar yau gashi aka fara. Gashi har an yi guda 10. To sai mu gode wa Allah, gashi mun yi shi cikin ƙoshin lafiya. Kuma Allah ya sa hale mana na gaba shi ma mu yi shi kamar yadda muka yi na baya cikin yalwa da nutsuwa, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato wata ni'ima da Allah ya kawo mana wannan shekara, kamar yadda muke gani da zafi ake yi, amma da Ramadan din ya doso sai Allah ya kawo canjin yanayi, aka samu wato gari ya canja, aka samu sanyi. To alhamdulillah, yau Juma'a 20 10 ga watan Ramadan 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu a miladiyar ta Annabi Isa alaihi salam tana 2026. To Allah ya samu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قول معروف.
قول معروف, wato zance ne wanda yake kyakkyawa, ai kalamun hasanu, zance wato mai kyau, wa raddun da kuma raddi ala sa'il bisa wato mai tambaya, raddi wanda yake da milin kyakkyawa, wato wa magfiratun.
ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى.
Wa magfiratun, da kuma gafara lahu gare shi fi ilhahihi cikin nannacewarsa, wato gafara gare shi cikin nannacewarsa khairun, shi yafi alkhairi min sadaqatin daga sadaka yatba'uha azan, da cutarwa yake biyo wannan sadakar, bilman da ƙoro, wata ayirun lahu, da kuma aibata shi bis su'al wato da tambaya.
والله غني حليم.
Allah mawadaci ne an sadakati wato ga sadakarsa, an sadakatul ibadi ga wato gurin sadakar bayi, wato Allah wadatacce ne. Idan bayansa suka yi sadaka, wai ba shi ba amfana zai da komai daga cikin wannan sadakar ba. Eh, idan bayansa suka yi sadaka, to amfanin sadakar kansu zai dawo. Eh, Allah mawadaci ne. Eh, halimu kuma mai haƙuri ne bi ta'khirul uqubati, jinkirta uquba anil manni ga mai yin ƙoran nan, wal muzi da mai cutarwa.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن ولا ذيك الذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
Lahir to shi kenan, Allah ya tabaraka ta'ala ce ya ku wanda kuka yi imani, la tubtilu sadaqatikum, kakku ɓata sadakokinku, ai ujuraha ladanta, kakku ɓata ladanta wanda Allah zai ba ku. In kuka yi dama ya ce zai ba ku lada, to wannan ladan wato kakku ɓata shi bilmanni da ƙoro, ku yi ta kuma ku zo kuna ta ƙoro ga wanda kuka yi wa, wal aza wato da cutarwa, ibdalan wato ibdalan dan ɓatarwa, ɓata wannan, ɓata shi wanda kuka bawa, kuma da kuma in kuka ɓata shi kun ɓata shi wato abin da kuka yi na sadakar ko na alkhairin. Eh, kallazi ai ka ibdali kamar ɓatawan nafaqata nafaqar allazi yunfiqu malahu, wanda yake wato ci da dukiyarsa ri'a annas wato dan ya nuna wa mutane, ai mura'iyan lahum, yana mai nuna musu wato da riya. Wala yu'minu billahi, wato kuma wato ba imani billahi da Allah, wal yawmil akhir da ranar lahira, wa huwa al munafiqu, shine munafiki.
فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا.
Fatarakahu salda fa misaluhu misalin sa kan misalin safwan, kamar dai wato dutsen fa ne, hajarun dutse amlasu wanda yake wato amlasu mai santsi, wanda aka alaihi turabun aka zuba ƙasa a kansa, to fa asabahu wabilun, sai ruwa mamako ya sauka kansa. To da ya sauka kansa fatarakahu sai ya bashi saldan tsandauri, ai salban mai tsauri, ai amlasa wanda yake mai santsi, lashi alaihi babu komai a kansa.
لا يقدرون على شيء مما كسبوا.
Kasabu la yaqdiruna, ba sa samun iko, ai sinabi ne li bayanin masalul munafiki, wato misalul munafiki almunfiqi, bayani ne na wato misalin munafiki almunfiqi mai ciyarwa ri'a'an nasu dan ya nuna wa mutane.
Wajumi ad-damir, wato an tare wato damirin an yi jam'in sa bi itibarin ma'anar lazi da iznan ma'anar lazi. To ba sa iko, ba samu wato iko a bisa wani abu ma kasabu daga abin da suka aikata. Ai la yajiduna lahu sawaban, wato ba za su samu sakamako wato ga wannan aiki da suka yi ba fil akhirati, a gidan lahira. Kama la yujadu ala safwan shay'un, kamar yadda ba za a samu wani abu a kan wannan dutsen fa ba min turabi na daga ƙasa, allazi kana wanda ya kasance alaihi akan sa li izhabil matar lahu, saboda tafiyar da wato ruwan sama da ya da ƙasar. Wato aikin nasa an kwatanta shi da wato dutsen fa. Dutsen fa kun san dutse ne wanda yake mai santsi, a mulmule yake. To a zo a zuba ƙasa a kansa, sai da aka zuba ƙasa to sai ga ruwa kuma mamako ya zo ya sauka a kan dutsen, me zai bari? Ai ba zai bar komai ba. To saboda haka haka nan ciyarwarsu da alkhairin da suke yi ba abin da za su samu na ladansa, wato sun tafi da wannan ladan da Allah zai sun tafi da shi haba'an mansura. Saboda haka ba za su samu komai ba.
نعم.
Na'am.
والله لا يهدي القوم الكافرين.
To.
لا يقدرون على شيء مما كسبوا.
Ba sa samun iko ala shi bisa ai mun yi wannan ko? Eh, shi mun yi shi ai. Wallahu Allah la yahdi al-qawmal kafirin, ba ya shirye da mutanen da suke kafirai.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين.
Lahi musihim tadkhulaha dhifain. To shikenan, wa masallul ladzina yunfiquna amwalahum, wato misalin nafaqar wa'anda suke ci da dukiyarsu ibtiga mardatillahi dan neman yadda Allah, wa tasbitan da tabbatarwa min anfusihim da kawunan su, ai haƙiƙa wato tabbatarwa da sakankancewa lissawa ga sakamako alaihi akan su bihi lafil munafiqin safanin munafiqai allazina wa'annan da la yarjunahu ba sa kaunarsa wannan sakamakon li inkarihim saboda inkarin su lahu gare shi. Min ɗin nan ibtidaiya ce. To kama sal jannatin, kamar dai wato gona ce biru wacin da take kan Jigawa, ai bi zammin ra'i rubuwatin wa fatiha rabuwatin, ai makanin bigire murtafi'un maɗaukaki mustoyin madaidaici. Asaba hawa bilun, sai mamakon ruwa ya same ta, fa'atat ukul hadhifain, sai ta ba da wato abubuwan da ake ci, abin da za a samu a cikin wannan gona ta bayar da shi da ifain rubanye biyu, ai misalai ma yusmiru gairuha, ta ba da misali biyu, wato ta ba da wato kamar abu biyu na wato abin da wani ta yake wato yake fitarwa na 'ya'ya na wato amfanin gona. Ita amfaninta da ya fito ya ruɓanya na wa'yansu, wato ya ruɓanta wa'yansu na wasu gonakin. Fa in lam yusibha
فإن لم يصبها وابل فطل.
faɗan, to idan ma mamako bai same ta ba na ruwan, to faɗallo, ai to yayyafi ya same ta, ai matsarin ruwan sama hafifin sassauƙa yusibu har yake samun ta waya fiya kuma ya ishe ta lirtifa'iha saboda ɗaukakarta. Almana abin da ya nufi tusmiru tana yin 'ya'yan itatuwa wata zuku kuma tana ƙaruwa. Kasural matsuru ruwan saman yayi yawa am kalla ko ya karanta. Faka zalika nafaqatu man zikir, haka nan nafaqa wa'anda aka ambata, ai tazku tana ƙaruwa inda Allah a wajen Allah. Kasurat wato nafaqa ta yawaita am kallat ko ta karanta.
نعم. والله بما تعملون بصير.
Allah masani ne wato da abin da wato kuke aikata, zai saka muku da shi.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات.
Ai wadda ahadukum, shin ɗayan ku yana son ko yana burin an tukuna lahu jannatun, gona ta kasance gare shi min nakhilin ta dabinai wa anabin da inabai, tajri min tahtiha al-anharu, wadda ƙorami suke gudana a ƙarƙashin ta, lahu fiha min kulli samarat, yana dukkan nau'in itatuwa fiha a cikin ta. Wa qad asabahu al-kibar, kuma ga girma ya same shi fa ufa to.
نعم. وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت.
Fa asabaha wato fa asabahu al-kibar, kuma sai girma ya same shi. Eh, alhali wa qad asabahu al-kibar, alhali hakika girma ya same shi, fata uku kuma ya raunana. Da girman ya same shi sai zamana ya rauni min al-kibar saboda girma.
Wato anil kasabi gaburan wato yin aikin da za a samu a yi aiki a ciki. Wala hu zuriyatun, kuma shi yana da zuriya, yana da yaya zuwa fa su ma raunana ne. Ai wato auladun yaya wato sigarun ƙanana, la yaqdiruna alaihi, ba sa da iko, ba su samu iko alaihi a kansa, ba su iya komai ba. To fa asaba ha'i isaru, sai wato iska guguwa asaba ya samu wannan gonar, ai rihun iska shadidin wanda take mai shadidatu mai tsanani, ma'ana guguwa dai, fihi narun wanda wuta take cikin sa, fatar sai ta ƙone. Eh, fa faqad ha, sai ya rasa ta a hawa jama'a kana ilaiha, mafi bukatuwar kasancewarsa zuwa gare ta. Wa baqiya, sai ya saura ho shi wa auladu da yayansa ajazatan, wato suna wato gajiyayyu, mutahayyiri ne, suna masu ɗimuwa, la hilata lahum, babu wata dabara gare su. Wa haza, wannan tamsilin sabon misali ne na nafaqatul mura'i, ga nafaqan nan ta mai riya, wal manu da miyin qoro fi zahabiha, cikin tafiyar ta da rashin wato adam nafi da rashin amfanin ta a waje lokacin da yafi buƙatar ma ya kuni ila yayi abin da yake kasancewa zuwa gare ta, ma'ana lokacin da yafi buƙatar ta to sai ya samu babu ita fi lahirata, a gidan lahira. Wal istifham nan bi ma'anan nafi, ma'anarsa korewa ce. Wa an ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, kowa wannan shi lirajulin ga nan ga mutum ne amila da yayi aiki bi da'ati da ayi da'oyi, summa bu'isa lahu shaytan, sai aka turo masa shaytan, fa amila bil ma'asi, sai yayi aiki da munanan aiki, hatta a haraka amalahu, har dai wato ya ƙone ayyukansa. Wato shikenan kaga wato ƙarshe ya zama ƙarshe bai kyau ba. Da yayi aiki kyakkyawa, kamar yadda hadisi ne yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amal ahli al-jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi al-kitabu fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Kun gani wato ƙarshe bai kyau, shi yasa ko shi ake addu'ar samun khatimatu sa'ada. Eh, insha Allah.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Ai kama bayyana ma zikira, kamar yadda aka yi bayanin abin da aka ambata, haka nan Allah yake muku bayanin ayoyi, wato la'allakum tatafakkaru, wato in kun tunani a cikinta, to haƙiƙa wato ku yi tunani, ba ta atabiruna, ku yi izina.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم.
Ya ku wanda kuka yi imani, an fiƙo wato zakku, ku yi zakka, ku tsarkake abin da kuke da shi, min ɗayyibati, daga zaɓaɓɓun ma kasabtun, abin da kuke da shi kuka samu, kuka yi aiki kuka same shi, min almal, daga dukiya.
ومما أخرجنا لكم من الأرض.
Ku ba da kuma abin da muka fitar muku da shi min al'ard, daga ƙasa, min alhububi, na daga wato kayan noma, wato ƙwayoyika, wasu ma da kuma 'ya'yan itatuwa.
ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون.
Ko to kan ku nufi bayar da wanda yake mummuna, wanda yake koma baya, minhu, daga gare shi, ai min al-mazkuri, daga abin da aka ambata, tun fi kuna hu, za ku riƙa ci da shi bis fi zakata, a cikin zakka. Wannan hali ne min da mira tayammamu walasum.
ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه.
To ko kuma an ba ku, ba ku zama masu karɓarsa ba, shi wannan wato mummunan. Eh, lau a alaitu muhu, da za a ba ku shi a cikin hukukin, cikin haƙoƙinku, ba ku karɓe shi ba, illa an tugumidu fi, sai dai in kun runtse ido fi a cikinsa, bit tasahuli, da yin wato da kau da wato da yin rangwame, wa gaddul basari, wato da kuma rintse ido. To fa kaifa tu'adduna minhu haqqallahi, ya za ku ba da haƙƙin Allah minhu, daga cikin sa?
واعلموا أن الله غني حميد.
Yin hani ku sani annallaha, haƙiƙa dai Allah ganiyun, mawadaci ne, an nafaqatikum, ga nafaƙoƙin ku, hamidun, kuma abin yabo ne, ai mahmudun, abin yabo ne a bisa kowane hali.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Ash-shaytan, kun ga dai shaytan yana yi muku alƙawarin wato alfaƙar talauci, ayyukhawifukum, yana tsorar da ku bihi, da talaucin, in tasaddaqum, in kun sadaka, yana cewa an kun sadaka dukiyarku za ta ƙare, ku shiga talauci. Eh, wato ku tumsiku, ku riƙe dukiyarku. Waya amurkum, kuma yana umarta ku da alfasha, shine albukul, rawa, wa man zakat, da kuma hana zakka.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Allah kuma ne muku alƙawari alal infaqi, bisa ciyarwar. Eh, in kun ce ne muku alƙawarin magfiratan, gafara, minhu, daga gare shi, lizunubikum, ga zunubanku, wa fadlan, da falla, ai rizqan, da kuma arziki, halafan mayau, minhu, daga abin da kuka ciyar.
والله واسع عليم.
In Allah mai yawan falalarsa ne, alim, masani ne da abin da aka ciyar.
يؤتي الحكمة من يشاء.
Allah yana ba da hikimarsa ga wanda ya so, ai al'ilma, ilimi annafi'a wanda yake mai amfani, almu'addi mai kaiwa ilal amal zuwa ga aiki wanda yake kyakkyawa.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
To duk wanda aka ba hikima, wato aka ba shi ilimi, wato wanda yake mai amfani, hakika an ba shi wato alkhairi mai yawa, saboda makomansa illa sa'adati zuwa ga arziki al'abadiyyati na har abada.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ulul albab, ba kowa ne yake wa asuwa ba sai dai ma'abuta hankali.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه.
Inna Allaha ya'lamu wa ma anfaqtum, duk abin da kuka ciyar na daga nafaka, ai addaitum kuka bayar, min zakatin daga zakka, aw sadaqatin ko sadaka, aw nazartum ko kuma kuka yi bakance, min nazarin daga bakance, fa wafaitun bi kuka cika da bakancen da kuka yi, to Allah fa ya san wannan, zai saka muku kuma alayhi a kansa.
وما للظالمين من أنصير.
Wato ba mai taimako lizzalimi daga azzalimai, biman zakati da hana zakka, wan nazari da kuma yin bakance kuma a ki cika, aw wadil infaqi ko kuma da ajiye wato ciyarwar fi gairi muhallihi a wani wato mahallin da ya dace, min ma'asillahi cikin saban Allah. Wato za ka yi ciyarwa, ka yi ciyar a cikin abin da Allah ya yarda, ba ka ciyar ko kuma ka amfani da abin da za ka ciyar din ba a cikin wato saban Allah.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي.
Hi, in kun bayyana sadakar da kuka yi, ai annawafil sadaka ta nafila, to ma dallahiya, ma dalla ita, ai ni'ima shay'an ibda'uha, ma dallan abu shine bayyana ta.
وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم.
In kun ana cikin in tufuha, in kuka ɓoye ta kuma kuka ba wa fakirai, wannan shi yafi alhairi gare ku min ibda'iha daga bayyana ta, wa ita iha ko kuma da ba da ita kuma, wa ita iha agniya da kuma ba wa mawadata. Amma sadaqatul fardi, amma sadaka ta farilla ita ce zakka kenan, fal afdal abin da yafi izharuha shine bayyana ta, li yuqta da bihi dan ai koyi da wanda yi ai koyi da shi, wali Allah yuttahama dan kuma ka a tuhumce shi a ce baya zakka. Wa ita wa kuma da ba da ita lil fuqara'i zuwa ga fakirai muta'ayyinun, wannan an ayyana, wato ita sadaka ta wato zakka so ake a bayyana ta, ita kuma sadaka ta nafila so ake asirta ta. Kamar hadisin manzo Allah ya ce, wato wannan hadisi da yake cewa wato mutane bakwai Allah zai musu inuwa ranar da ba wata inuwa sai inuwarsa, ma'ana zai musu inuwa a gindin al'arshi. Shine a ciki sai ce rajulun tasaddaqa fa ahfa hala hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Daga cikin mutum bakwai nan akwai mutumin da wato yayi sadaka ya ɓoye yadda hagun ɗinsa bata san abin da damansa ma ta bayar ba. To ran lahira yana cikin wannan mutane bakwai da Allah zai wato sa su cikin inuwa al'arshi.
والله بما تعملون خبير.
To wai kafir an kuma zai wato wai kafir zai kankane muku wato min sai ya tuku daga munanan ayyukanku. Yukafir bil ya'i wa bin nun nukaffir, wato majzuman nukaffir kenan, wato an masa jazma bil adab da adafi ala mahalli fa huwa wa marfu'an, kuma an masa rufa al istinafi bisa wato istinafi ne. To za mu kankare ko kuma wato za a kankare wato munanan ayyukansa ga biransa. Wallahu Allah kabirun masani ne ba ta amaluna da abin da kuke aikatawa. Ai alim masani ne batinihi da boyayyensa ga zahiri, kamar ba to kamar bayyanannensa. La yakhfa alaihi shay'un, wani abu baya buya gare shi minhu daga abin da kuka yi. Walamma wato walamma muni sallallahu alaihi wasallam min tasadduq, walamma mana sallallahu alaihi wasallam min tasadduq al mushrikina, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani da abawa da sadaka ga mushrikai, ya to liyaslimu dan su musulunta, to nazala sai wannan ayar ta sauka.
ليس عليك هديهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Man ya sha wato shiriyar su ba ta gare ka, ba ta kanka, ai shiriyar mutane ba ta kanka, ai wato su mutane ka shirye su ila duhuli fil islam zuwa ga wato shiga cikin musulunci ba akan ka yake ba. Innama alaikal balag, kadai abin da yake kanka shine wato ka isan musu da aike. Walakin Allah, hakika dai Allah shine ya hadi yake shirye da wanda ya so hidayata hu shirye sa ila duhuli zuwa ga shiga fihi cikin musulunci.
وما تنفقوا من خير فلأنفسكم.
Duk abin da kuka ciyar na alkhairi wato daga dukiyarku, to fa li anfusikum, Wato sakamakon sa yana ga kanku, wato ba wani za a ba sakamakon ba, ku da kuka yi aikin ku Allah zai ba sakamako.
وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله.
Ba kwa ce da komai sai dai neman wato ladan zatin Allah, ai sawabu sakamakon sa, la gairu, ba don wani abu ba, min agradid duniya, daga gararin duniya. Wato khabarun bi ma'anan nahayi, wato labari ne ma'anarsa hani ne, nahayi ne.
وما تنفقوا من خير يوفى إليكم
Wa antum la tuzlamun. Duk abin da kuka ciyar daga alkhairi to za a cika muku sakamakon sa. Eh, za a cika muku sakamakon sa. Wa antum ku la tuzlamuna, ba za wato a tauye muku wani abu ne daga wato ladan wannan abin da kuka yi. Eh, jumlar nan guda biyu takidi ce ta wato ula ta jumlar farko.
للفقراء الذين أهسروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف.
Lil fuqara allazina uhsiru min lil fuqara'i, khabar labari ne na mubtada da aka shafe shi lil fuqara'i ɗin nan. Eh, kamar yadda muka sani shi mubtada wato ana yi masa wato labarinsa yana iya zuwa mufradi, yana iya zuwa jumla, yana iya zuwa shibul jumla. Shibul jumla shi zai iya zuwa jari da majruri ko zarfi. Eh, ma'ana as-sadaqatu, sadaqoqi sun tabbata lil fuqara'i, wato ga wato fakirai, allazina uhsiru, wanda aka ajiye su, aka dakatar da su, ma'ana aka tsare su fi sabilillahi, cikin ɗaukaka addinin Allah. Ai hubisu, aka tsare, ai habasu anfusahum, wa'anda su ne sun tsare kawunan su alal jihadi, bisa jihadi. Wato nazalat, wannan ta sauka ne fi ahli sufati, a cikin ahli sufati, wahum arba'u mi'atin min al-muhajirina, su wajen mutum 100, wajen mutum 400 ne daga muhajirai. Wato ursidu, an dakatar da su wato li ta'allumul qur'an, saboda wato neman sanin alqur'ani, wato wal khuruji, da fita ma'asaraya tare da aiken yaƙi, aiken yaƙi da manzo Allah yake. To su kawai aikin da suke kenan, sai kuma magana wato haddace alqur'ani. La yastati'una darban, ba sa samun ikon tafiya fil ardi, a bayan ƙasa, da tijari, saboda wato ciniki, wal ma'ashi, da neman abin rayuwa, lishugulihim, saboda shagalar su anhu gaburan wannan, bil jihadi, da jihadi. Ya hasibuhum jahilu, wato jahili, wato wanda ya jahilci halin su, yana zaton su agniya, mawadata ne, min ta'affufi, saboda kamewarsu, ai ta'affufihim, saboda kamewarsu, an su'al, gaburan roƙo, wa tarkihi, da barinsa.
تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Za ka gansu, za ka san su, za ka gane su kai wanda ake zance da kai, bisimahum, da alamarsu, ai alamatihim, da bi alamatihim, da amma da alamarsu, min at-tawadu, ina da kankan da kai, wa asarar jihadi, da wato alamar wahala. La yas'aluna nasa, ba sa roƙon mutane shay'an, wani abu. Eh, fayulhibuna ilhafan, balle su nace nan na cewa ai la su'ala lahum aslan, babu roƙo lahum gare su aslan farko. Wala yaqau minhum ilhafun, nan na cewa ba ta abuwa minhum gare su. Huwa ilhahu ne shi ilhafu ɗin nan shine ma'anarsa ilhahu, ma'ana nan na cewa.
وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Bihi alim. Duk abin da kuka ciyar na daga alheri, hakika Allah wato ya san shi kuma zai saka a kansa.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم.
Rabbihim. Kaga wanda suke ci da dukiyarsu billaili, a dare, wanda har da yini, sirran asirce, wa alaniyatan, da bayyane, falahum ajruhum, ladan su ya tabbata gare su, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Wala khawfun alaihim, babu tsoro gare wala hum yahzanun, babu tsoro gare su kuma ba za su yi bakin ciki ba.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Tabbatuhu shaytanu min almas. Kaga wanda suke cin riba, ay ya'khuzunahu, suke karɓar sa, huwa ziyadatu, shine ƙari, fil mu'amala, a cikin mu'amala, bin nuqud, da kuɗi, wal mat'umat, da abubuwan ci, fil qadr, a cikin gwargwado, aw al ajali, ko kuma ajali. Kaga a nan ya kulle mana wato ribar ziyada da kuma ribar nasi'a kenan ko? Eh, ribar ziyada da ribar nasi'a, to duk wannan riba ce. Eh, ka bayar da kuɗi, wato ribar ziyada ta haramta cikin ƙarfe, wato in hadan nau'u ko la in ikhtalafa.
Eh, in ta hadan nau ya la yi talafa, kamar naira da naira ba magana ziyada. Ka ba da naira 10 a baka canji, to canji naira 10 za a baka. Ka a baka tara a ce a saboda canji za a baka. Wannan in ka ci ka ci haram. Eh, shi ma wanda ya baka ya ci haram, dama da wanda ya bayar da wanda ya karɓa shi duk sun ci haram. Eh, to nan kuma ya ce awul ajali ko kuma ajali ita ce riban nasi'a, riba ta jinkiri. Eh, zan baka masalan bashi, in na baka bashin nan gobe za ka biya ni 10, amma in ya kai jibi sai ka ban 11. Ka gani tun da ya ƙara ajali to ya ƙara abin da yake kai. Duk wannan riba ce, duk ta harama, ta haramta. La yaqumuna fi min quburihim, wa'anda suke cin riba ba za su tashi daga kaburburansu ba illa qiyaman, sai dai tashi kama ya qumu, kamar yadda allazi ya tahabbadu shaydanu, kamar yadda wanda shaydan ya ka da shi yake tashi min almas, saboda wato shafan shaydan, ai aljunun, saboda hauka, wato bihim da su, muta'alliqun mai rataya ne bi yaqumun da yaqumuna zalika.
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا.
To zalika wancanan ka allazina zalla bihim, wanda abin da ya sauka da su, bi annahum, saboda cewa su qalu sun ce innamal bay'u, kadai dai ciniki, mislu riba, kamar riba yake, fil jawazi, a cikin halarci. Wa hadha, wannan min aksin tashbihi, daga aksin tashbihi ne, mubalagatan, dan isa matuƙa. Fa qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce raddan, dan yin raddi alaihim gare su.
وأحل الله البيع وحرم الربا.
Sai Allah ya ce Allah fa ya halatta ciniki amma kuma ya haramta riba.
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهي فله ما سلف.
Salam, wanda duk wato man ja'ahu, wato wanda wa'azi ya riske shi, min rabbihi, daga ubangijinsa, fanta ha sai ya hannu an aklihi, ga barin cin riba, to falahu ma salafa, wato abin da ya ci na baya to wannan ya huce, ya shuɗe, an gama da shi. Qablan nahyi, tun gaban ai hani, ai la yustaraddu, ba za a nemi dawo da wannan ribar ba. Eh, to mun shikenan sai a ja layi. Wa amruhu lam ila Allah, to lamarinsa wajen rangwame, ai masa rangwame, to yana wajen Allah.
وأمره إلى الله.
Allah shi ya san abin da zai masa.
ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Duka ashabun ne ya khalidu. Wa man ada, wanda kuma ya koma ila aklihi, zuwa ga cin wato riban, eh, mushbihan lahu bil bai'i, mai kamanta shi wato da ciniki, fil halla, a cikin halacci, to fa ulaika ashabun ne, wa'annan su ne yan wuta, hum fiha khalidun, su masu dawama ne fiha a cikin wutar.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات.
Sadaka, Allah yana shafe wato albarkar duk abin da riba ta shiga cikinsa, ayyan usuhu, Allah yana tauye shi, wa yusibu barakatahu, yana tafi da albarkarsa. Eh, duk abin da riba ta shiga to ba zai albarka ba. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Ay yaziduha wa yurbi sadaqat, kuma yana ƙara sadakokin da kuka yi. Ay yaziduha, yana ƙara ta, yana ƙara ta, wayan miha, yana ƙara ta dai. Eh, wa yudha'ifu sawabaha, ko kuma wa yudha'ifu sawabaha bi tahbib, yana kuma rubanya ladanta.
والله لا يحب كل كفار أثيم.
Kulla kafarin azim. Wallahu Allah la yuhibbu kulla kafarin, wato yana hukuma ga dukkan wato mai kafircewa bi tahlilin riba da halarta wato riba, asimin, wanda yake mai wato laifi, fajirin fajiri, bi aklihi, da cin wato riba, ayyu qaqibuhu, yana masa hukuma.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم.
Inda rabbihim. Kaga wanda suka yi imani wa amilu salihati, suka aikata aiki nagari, kuma suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, to ladan su ya tabbata gare su a wajen ubangijin su.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wala hum yahzanun, babu tsoro gare su kuma ba za su yi bakin ciki ba ranar kiyama.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
In kuntum mu'minin, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, wazaru, ku bar ma baki abin da ya sarar mana riba daga riba, in kuntum mu'minina, ai in dai kun zamo wato mu'minina, mu'minai, ai sadiki da masu gaskiya, fi imanikum, cikin imaninku. Fa inna min sha'anil mu'mini, yana daga cikin sha'anin mu'mini, imtisalu amrillahi, bin umarnin Allah. To nazala, ta sauka ne lamma ɗalaba ba'du sahabati, yayin da shashin sahabbai suka nemi wato ba'da nahyi, bayan an hana, wato shashin ɗalibai suka nemi wato birban da ribarsu kana ta kasance lahu gare shi qablu gaba, wato mutum ne yake da riba, wato amma lokacin da aka kulle cinikin har aka samu riban, Wato ba a saukar da aya haramcin ta ba. To da aka sauka kuma da haramcin sai suka riƙa neman to ai wancan lokacin wannan ba a saukar da haramcin ba, sai a ba su ribar su. Eh, to shine Allah ya ce ku ji tsoron Allah.
فإن لم تفعلوا فاذنوا بحرب من الله ورسوله.
Fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata abin da aka umarce ku da shi ba, to fa zanu ku san ku yi sani da harbin da yaƙi min Allah daga Allah wa rasulihi da manzansa lakum gare ku. Fihi tahdidu, akwai narko a cikin sa wanda yake shadidin mai tsanani lahum gare su. Walam ma nazalat, yayin da wannan aya ta sauka, qalu sai suka ce la budda lana la yada lana kai la yada lana bi harbihi, ba iko gare mu bi harbihi da yaƙi da Allah, ba za mu iya ba.
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم.
In kun tuba ai rajatun kun dawo anhu gaburan sa falkum ru'usu amwalikum, asalin dukiyarku ya tabbata gare ku.
لا تظلمون ولا تظلمون.
Wala tuzlamu, ba za a zalunce ku ba, eh, ba za tuzlamuna, ba za ku yi zalunci ba ku bi ziyadatin da ƙari. Wala tuzlamuna, kuma ba za a zalunce ku ba bi naqsin da tawaye wani abu haƙƙin ku.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Ila maisura, in kana wa in kana zu usratin, idan wato shi wani mabarci ya afka zu usratin, ya afka cikin wato cikin tsanani, to fa naziratun, ai sai ai saurare. Fa naziratun, saurare ya tabbata lahu gare shi, ai alaikum ta'khiruhu, ai saurara masa wato ya wajaba akan ku ila maisaratin zuwa ga wato samun saukin sa, bi fati sini wa damiha mai suratin ko mai saratin, ai wakta mai saratin, wato wajibi ku saurara masa zuwa lokacin da wato zai samu sarari.
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Tasaddaqu khairul lakum kuntum ta'lamun. In kuka yi sadaka bi tashdidi ala igami ta'i fil asli fi sadi wa bi tabibi ala hasbiha, ai ta tasaddaqu, idan kuka yi sadaka alal mu'sir bisa wato wanda yake matalauci, bil ibra'i da kuɓutar da shi daga abin da yake kansa, to in kuka yi wannan sadaka khairul lakum, shi fa alheri gare ku, in kuntum ta'lamuna, in dai har kun kasance kun san annahu khairun, shine mafi alheri, to fa ba'alu, ku aikata shi. Bil hadisi, ya zo a cikin hadisi, man anzara mu'siran, wanda ya saurara wa wato matalauci, wato awwada an wato saurarawa shine ana bin sa bashi kuma aka zo neman biya kuma ba halin da za a biya, to shine manzo Allah ya ce duk wanda ya saurara wa irin wannan halin, awwada anhu, ko ma ya sauke masa bashin ya ce ya yafe masa, to azallahu Allah fi zillihi, Allah zai sa shi a cikin inuwarsa yau la zilla illa zilluhu, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah, ma'ana zai sa shi a cikin inuwa al'arshi. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Wattaqu
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
ila Allah la yuzlamu. Wattaqu, ku ji tsoron yawman yini, turja'una bil bina'i lil maf'ul, ay turadduna, za a mai da ku, walil fa'ili tarji'una kenan, ai tasiruna, za ku koma fiye a wannan yinin, ila Allah, zuwa ga Allah, huwa yawmul qiyamati, shine ranar alkiyama. Summa tuwaffa kullu nafsin, sannan za a cika wa kowace rai fiye a wannan yinin, za a cika masa da za a sakamakon ma kasabat abin da ta aikata, min khairin daga alkhairi, wa sharrin da sharri, wa hum la yuzlamuna, su dai halitta ba za a zalunce su ba, ba za a tauye musu hasanata, wato ba za a tauye musu kyakkyawan aikin su ba, au ziyatu sayi'atin, ko kuma a ƙara musu wani aiki mummuna ba za a yi musu ba.
لبيكم يا شيخ.
A liman kai.
لبيكم يا شيخ.
Za mu je.
من شيخ.
Kun shigo a je daga ya ƙoƙari za ku Allah sai za ku la khair, za ku la khair.
من شيخ. Muna godiya shi. Allah ya kara maka rabu.
Ai sai a koma tunda gari za a bari.
To muna godiya. To muna godiya.
Eh,
Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah.
ba ku yi dare ba.
Ya ba ku. Allah ya saka da alheri.
Na
To.
to ya yi kyau. Bismillah sharif. Allah ya tsare
Allah ya biya za mu tafi.
Hmm?
Za mu tafi insha Allah.
Alhamdulillah. Ka manta da mu, ka manta da mu.
Alhamdulillah. An yi izini za. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Za a mun yi addu'a.
To shi ke. Kuma ya ta to shi ke. Mun gode To shi ke da bismillah.
Mun yi addu'a ba sa faci. Eh,
Alhamdulillah, Allah saka da alheri. Saka da Allah saka da
in muka yi addu'a za mu sa faci. In Bashir, ya ce za ku tafi. Eh. To, bismillah. Ya ran zina mu.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Faktubu, ya ku wanda kuka yi imani, idza tadayantum bidainin, idan ai ta'amaltu kuka yi wato kuka yi wato mu'amala da bashi, ka salmin kamar salami wa qardin ko kirala, kuka yi wato wannan bashi ila ajalin zuwa ga ajali musamman ai ma'lumin abin sani, to in ku za ku yi wannan to faktubu, ku rubuta shi, ai istithaqan dan wato daure wato wannan alƙawarin, wa daf'an da kuma ijyalin da za a ga jayayya, to ku rubuta shi, ku yi da baki kawai a huce.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Bil adl, wato marubuci ya rubuta wato kitabar da littafin bashin, ya rubuta shi bai lakum tsakaninku bil adl da adalci, ai bil haqqi da gaskiya, fi kitabati cikin rubuta shi, la yazidu fil mali, kar ya ƙara a cikin ruwan, wal ajali a cikin wato dukiyar kai, wal ajali kuma kai ya ƙara a ajalin, wala ya kusu kuma kai ya tawaye.
نعم. ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب.
Lahu bal yaktub wala ya aba katibun, shi mai rubutu kai ya ki min an yaktuba daga ya rubuta, izaddu iya ilaiha, idan aka kira shi zuwa ya zo ya rubuta, to kai ya ce shi ba zai zo ya rubuta ba, kamar allamahu Allah, kuma yadda Allah ya sanar da shi, ai faddalahu, Allah ya fifita shi ne bil kitabati da sanin yadda zai rubuta, fala ya bakhal biha, kai ya rowa da ita, wal kafu kafun nan muta'alliqatun bi ya aba da ya aba.
وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Wala yukhas min shay'a. To wal yumlil allazi alayhi wal yumlil allazi alayhi alhaq, wanda haƙƙin yake kansa to shi zai shifta, ai shine yumlil katiba, zai wa wato marubucin wato imla'i shifta, shi wanda haƙƙi yake kansa, ai addaina wanda bashin yake kansa, li'annahu al-mashhud alayhi, domin shine za a yi shaida a kansa, fa yuqiru sai ya furci li ulama dan a san ma alaihi abin da yake kansa. Ma'ana an zo ana bin mutum bashi, ana bin bashi, to shikenan Allah yake cewa to ko me za ku yi, wato ku rubuta yarjejeniyar da kuka yi tsakaninku, tsakanin mai karɓa da kuma wanda wato zai bayar, to a rubuta. Rubuta za a yi. To shi kansa ta yadda za a rubuta sai da shari'a ta faɗi ya za a yi a rubuta. Idan an zo za a rubuta, ba wanda ya ba da kuɗi ne zai ce a rubuta na ba wani rancen kaza ba, ba haka za a yi ba. Abin da za a yi in mai rubutu ya zo, sai shi wanda a ba kuɗi aka ba bashi shi ne zai magana, sai ce ni wane na karɓi kuɗi kaza a gurin wane bashi zuwa lokaci kaza. To ai kaga shi ya tabbatar da haƙƙi a kansa. Da shi wanda ya bayan ne ya faɗa, ai kaga bai tabbata a kansa ba. Falyumlil ladzi alaihi alhaq, wanda haƙƙin yake kansa shi zai ba da shiftar ya faɗa a rubuta, kuma wala yattaqillaha rabbuhu, yi tsoron Allah ubangijinsa fi imla'ihi cikin shiftar da zai bayar, wala yabkhas minhu, kai ya toyi wani abu daga cikin abin da ya karɓa. Bayan kan lazi
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا لو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
milla huwa bil adl. To fa in kana lazi alaihi alhaqu safihan, idan wato wanda yake haƙƙin yake kansa kamar wato sutaroro ne, wato wanda yake wato irin wato sutaroro nan wawaye bisan me ba su da wato wata alƙibla, au da ibn ko kuma rarrauna ne an imla'i ga wato yin shifta ba zai iya ba, disi ganin saboda kankanta auki barin ko kuma saboda yawan shekaru girma, aw la yastati an yumilla, ko kuma ba zai iya yin shifta ba huwa shi da harsin saboda wato bebe ne, au jahalin ko kuma jahilci bil lugati da lugar da za a rubuta, wa nahu zalika da makamancin wannan, to falil waliyuhu, to waliyinsa ai mutawalli amri mai amrahu, wanda mai jibinta al'amarinsa, to shine shi zai shifta, min walidin daga mahaifi ne, wa wasiyin da ko wanda aka yi wasiya a kansa ne, wa qayyimin da kuma wato wanda yake tsayayye a kansa, wa mutarjim da mai tarjima. Ma'ana wato shi in ba zai iya ba, to wani wanda yake mai jibintarsa shi zai zo ya shifta, ko babansa ko kuma wasiyinsa, bil adli kuma yayi da adalci, kai ya tauye kai ya ƙara.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Kun ku kafa shaida guda biyu a bisa bashin, shahidai ne ai shahidai ne, wato shaidu guda biyu, min rijalikum, wato daga mazajen ku, ai baligil muslimina, musulmai wanda suke balagagu, al'ahrar, kuma 'ya'ya ba bayi ba.
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Kuma luhure. To shikenan, fa illam yakuna, in shaidun biyun ba su kasance mazaje ne guda biyu ba, ba a samu shaidu guda biyu maza ba, to farajulun, to sai a samu namiji ɗaya wa murata da mata biyu, to shikenan sai su shaida. Mantar da wanda daga wanda kuka yarda da su, wato da salaha su, min shuhada, daga shaidun kuka yarda da su, da kowanne a cikin su kun yarda da shi lidinihi, saboda addininsa, wa adalatihi, da adalcinsa. Wa ta'addudun nisa'i, wato da aka ce mata da suka zama sun fi ɗaya, aka ce a ƙara su zama guda biyu, ai li ajli, saboda an tadilla ihdahuma, kan ɗayan su ta zama ta manta abin da aka yi, ta manta, wato ta manta shaidar, li naqsi aqlihinna, saboda tawayar hankalinsu, wa dabtihinna, da rashin wato rashin iya kiyaye abu gare su, tunda maza sun fi su iya, wato sun fi su kiyaye abubuwa. To shine sai aka ce to a sa namiji ɗaya, a sa mata biyu, ko da ɗaya ta zama ta manta wani abu a ciki, to ɗaya sai ta tuna mata, wato da kira ihdahuma, shikenan sai ɗaya sai ta tuna maza, wato azzakiratu wacce ta tuna sai ta tuna al-uhura ɗayar annasi ta wadda take ta manta kenan. Wa jumlatul azkari mahallul illati, ai lituzakkirani. Me gaba?
ولا يابى الشهداء.
A sharhi ne.
تذكر إن ضلت.
Na?
لتذكر إن ضلت.
Lituzak ai mahallul illati ko? Iskar shine mahallul illati, ai lituzakir, ta tunatar da ita inda lati, idan ita kuma ta zama ta darje, ma'ana ta manta. Ai wa dakhala, ta shiga Allah dalala musabata, li'annahu, saboda cewa shi sababu shine sababin sa, bi qiratin bi kasri in ash-shar'iyya, wa raf'u, wato raf'u, wa raf'u kuma wa raf'u tazkuru kenan ko? Mai can da ya ce fatu zakira kenan. Eh, mhm.
ولا يابى الشهداء إذا ما دعوا.
Wato su shaidu kasu ki idan aka kirawo su. Idan aka kira su ila ta hamulu shahada, zuwa ga ɗaukar shaidar, au adai ha, ko kuma ba da shaida, in aka kira su ana so su shaida, to kasu ce ba su zo su tabbatar su shaida, wato su zo su ɗau wannan shaidar ba, ya zama a gaban su aka yi. In kuma rikici ya zo, sun san abin ba za aka kira wasu, to kan kuma su ki zuwa su ba da shaidar. Mhm.
ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله.
Wala tasamu, kakku kosa, min an taktubuhu, akan wato ku ki rubuta shi, ai ma shahidtum, abin da wato kuka shaida ne akan su min haƙin da gaskiya, duka sanata wuqu zalika, saboda yawan afko zalika wannan, wato sagiran kana, abin ƙarami ne, au kabirin, ko wato ko babba, ai kalilan kaɗan ne, au kasiran, ko mai yawa, lila ajalihi, wato ku rubuta shi, ai waqtu hululihi, lokacin saukarsa, halin hali ne min alha'i, daga ha'i fi taktubuhu.
ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة.
Wa mulin shahada, wancanan ku ai wannan rubutawar a ƙasar shi yafi adalci a wajen Allah, kuma shi yafi daidaito da shahada da wajen ba da shaida, ai a adalu, mafi daidaito, ala iqamati hafizu tsaye ita, li'annahu, domin cewa shi wato yazkuru ha, zai ambace ta, zai ambaci shaidar.
وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم.
To adna, wai mafi kusanci, ila Allah tartabu, zuwa ga wato kakkui kokonto, ai ta shuku dan kakkui kokonto, fi qadr haqqi, a cikin gwargwadon wato haƙƙin, wal ajli, da kuma ajalin da aka yi, illa an takuna tijaratun, sai dai idan wato wata tijara ce ta kauta afku, hadiratun, wato mahalarciya, wa fi qira'atin min nisbati takuna naqisa, sai kan ta zama naqisa. To wa ismu hadha miru tijarati tudirunaha, wato da wato kuke karɓar ta, bainakum, tsakaninku, ai taqbudunaha, da kuke karɓar ta, wala ajala, kuma babu ajali fiha, a cikin ta.
نعم، وليس عليكم جناح ألا تكتبوها.
To ba laifi alaikum, babu laifi a kanku fi Allah taktubuha, cikin wato rashin rubuta ta, cewa ka ku rubuta. Al muradu, abin da ya nufi bi hada ita, al matjaru fihi, abin wato yin ciniki fihi a cikin sa.
وأشهدوا إذا تبايعتم.
Atun ku kafa shaida idan wato kuka yi cinikekeniya alaihi a kansa. Fa innahu, san dai cewa kafa shaida nan a tafau shi fi ijewa lil ikhtilafi ga saɓani. Wa hadha wa ma qablahu amru nadbin, a wannan da abin da yake bayan sa wato umarni ne na mandubanci.
ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Wala shahid, kar wato a cutar da katibin mai rubutun, wala shahidun wala mai shaidar, ai shine wato sahibul haqqi, shi ma abocin haƙƙi, wa man alaihi, da wanda haƙƙin yake kansa, bi taharifin, da wato jirkita abin da wato ake yake na gaskiya, ka a jirkita shi, a wumtina'in, ko kuma hannuwa mina shahada daga ba da shaidar, awul kitabati, ko kuma a haƙi yin rubutun, wato aula au awwalan ko da farko, ai aula yadurruhuma, ko kuma kai ya cutar da su, aula yadurruhuma sahibul haqqi, ko kuma abucin haƙƙin kai ya cutar da su, bi taklifi ma, da kallafa musu ma la yaliqu, abin da baya bai cancanta, wato abin da bai cancanta bai dora musu abin da bai cancanta ba, fil kitabati, a cikin wato wajen rubutun, wa shahada, da ba da shaida. Wa in tabalu.
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم.
To idan kuka aikata ma nuhitum anhu, abin da aka hane ku yin wannan, abin da aka hana ku kuka aikata, fa innahu fusuqun, shi ne ya tabbata wato fasikanci ne, ai khurujun, fita ne an da'ati, gaburan wato da'a, mutum ya fita daga da'a, ai la haqqun, ba gaskiya ba ne kuma ba macancanci ba ne abin da kuka yi.
واتقوا الله ويعلمكم الله.
Kuma la ko kuma khurujun, fita ne an da'ati ga wato da'a, ai la haqqa bikum, babu haƙƙi wato gare ku akan abin da kuka yi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, fi amrihi, cikin umarninsa, wa nahyi, da hannun sa, wai allimukumullahu, in kuka ji tsoron su kuma Allah zai sanar da ku masaliha umurikum, gyaran al'amuranku, halin hali ne muqaddaratun, abin kaddarawa, an Musa ko kuma mustanafi ne. Wallahu.
والله بكل شيء عليم.
Allah masani ne bi kulli shay'in, da kowane abu.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة.
Farhanun maqbura. Wa in kuntum, in dai kun kasance ala safare, ai kuka zama matafiya ne, kuma wata dayantun kuka yi bashesheniya tsakaninku, walam tajidu katiban, ba ku samu marubuci ba, to faruhunun ko farihan, to jingina maqbuda a bakar ba ita tabbata, tastausiqu ne za ku kulle wato wannan cinikin biha da ita. Wa bayyana sunnatu, sunna ta bayyana jawazin rahani, halaccin yin jingina fil hadar, a halin zaman gida ma, wa wujudul katib, tare da samun ma mai rubutun amma a yi jingina. To fattaqiyidu bima zikira, daure magana da abin da aka ambata, da anna tawsiqa, din cewa daure ta fi a cikin sa ashaddu, shine yafi wato tsanani. Wa afa da qawluhu maqbudatun, faɗin sa da ya ce maqbudatun ya ba da fa'idar ishtiratul qabdi, sharɗanta karɓa firrahan a jingina, sai an karɓa, wal iktiba, da isuwa kuma bihi da shi, min al murtahini, daga shi mai jingina, wa wakili, da wakilinsa.
فإن من بعضكم بعضا فليؤد الذي تمن أمانته وليتق الله ربه.
Fa in amina ba'dukum ba'dan, in shashin ku ya amince wa shashi, shi mai karɓar shashi, mai karɓar bashi da kuma wanda zai ba da bashi, duk sun amince wa juna ala haqqihi, bisa haƙƙinsa, falam yarsahinhu, wato shi kuma da zai karɓa bai bashi jingina ba, to falyuwaddi allazi tumina amanatahu, to wanda aka wato allazi tumina, wanda aka amince shi masa, falyuwaddi, wato shine wanda wato almadini ke wanda ya karɓi bashin, to falyuwaddi, ya ba da wato amanatahu, ai dainahu, bashin sa, wal taqillaha rabbahu, yaji tsoron ubangijin sa, fi ada'ihi, cikin biyan wannan bashin.
ولا تكتموا الشهادة.
Kar ku ɓoye shaida idan du'itum ila iliqa mata, yayin aka kiran ku saboda ku ba da ita.
ومن يكتمها فإنه آثم قلبه.
Innahu asimun qalbu, wanda duk ya ɓoye shaida wannan ya cuci kansa, ya yi laifi, ya laifi, ya ɗora kansa laifi.
والله بما تعملون عليم.
Allah wato masani ne duk abin da kuke aikatawa, ba abin da zai ɓuya gare shi.
لله ما في السماوات وما في الأرض.
Kuma filarar duk abin da yake cikin samai da ƙasai duk na Allah ne, mallakarsa ne, bayansa ne kuma.
وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله.
Sikum hukum billahu. Idan wato in tubdu ma fi anfusikum, kuka bayyana abin da yake cikin zuciyarku na daga mummunan abu ne, wal azm da kuma yin niyya alaiha kan auto hubu, kun bayyana ko kun ɓoye, ba ma'ana tusiru kun ɓoye shi, ya hasibukum bihi Allah, Allah zai muku hisabi da shi, ai yukhbirukum, zai ba ku labari bihi da shi yawmul qiyamati, ranar alqiyama.
فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Sha'u man ya sha, zai gafara ga wanda ya so yi gafara gare shi, kuma zai azabtar da wanda ya so yi masa azaba.
والله على كل شيء قدير.
Allah wato mai iko ne a bisa kowane abu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Ni wal mu'minu, manzo Allah ya imani, ai sadaqar rasul Muhammadu, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya imani da abin da aka saukar gare shi min rabbi, daga ubangijinsa, shine Qur'ani, wal mu'minuna, mu'mine ma sun yi wato imani.
كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Rasuli kullun amana bi tanwini iwadi ne min al-mudaf ilayhi, kowanne daga cikin su amana, ya imani billahi, da Allah, da mala'ikunsa da littattafansa, bil jami wal ifradi, wa rusulihi, da manzanninsa.
لا نفرق بين أحد من رسله.
Yaquluna, suna cewa ba ma bambance ɗaya daga cikin manzanninsa, ba ma bambance mu cewa mun imani da wannan, ba mun imani da wannan ba.
وقالوا سمعنا وأطعنا.
Wa qalu, sai suka ce mu dai mun ji, ma umirna bihi, abin da aka umarce mu da shi, sama a kabulin, irin ji na karɓa, wa ɗana mun bi.
غفرانك ربنا وإليك المصير.
Ilaikal masir, muna roƙonka gafara ka rabbana ubangijin mu, makoma tana gare ka, ayar majum makoma bil ba'si, da tashin alkiyama. Walamma nazalat al ayatu, yayin da wato qabla, yayin da aya ta sauka qabla ha gaban wannan, shakal mu'minuna min al waswasati, sai mu'minai suka kai ƙara wato samun waswasi a zukatansu, wa shaqqa alaihim al muhasabatu, kuma muhasaba ta yi musu tsanani bi hadita, fa nazala, sai Allah ya saukar da wannan aya, la yukallifu Allahu.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
Allah baya dora wa rai illa wasu, sai dai ikonta, sai abin da za ta iya, baya dora mata abin da ba za ta iya ba. Ai ma ta sa'uhu qudratu, abin da wato ikonta zai iya.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Abin da ta aikata nata ne, min alkhairi, daga alkhairi, ai sawabahu, sakamakon sa in aikin alheri ta yi to nata ne, wa alaiha maktasabat, abin da kuma ta aikata ne daga sharri, shi ma laifin wato laifinsa shi ma alaiha yana kanta. Wala yu'akhadhu ahadun bi zambi ahadin, ba za a kama ɗaya da laifin wato wani ɗaya can ba, wala bima lam yaksibu, wala kuma a kama shi da abin da bai aikata shi ba.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Wato ba a kama mutum wato da abin da bai aikata shi ba, mimma waswasat bihi nafsu, daga abin da ransa ta yi masa waswashi da shi. Eh, ransa ta yi masa waswasi na abu mara kyau, amma kuma bai yaki binta, bai yi wannan abin ba, to Allah ba zai kama shi da wannan ba. Qulu, ku ce, rabbana, ya Ubangijinmu, la tu'akhidna, kar ka riƙe mu bil iqabi, da uquba, in nasina, in mun manta, aw mun manta abu, aw akhtana, ko kuma mun yi kuskure. Eh, ai ko wato mun yi kuskure, ai tarakna sawaba, muka bakka tari, la an amdin, ba da ganganci ba, kama akhasta bihi man qablana, kuma yadda ka kama wanda suka gabace mu, bihi, da shi. Wa qad rafa Allahu zalika an hazihi ummati, hakika Allah ya ɗauke wannan ga wannan al'umma ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar warada, kamar yadda ya zo bil hadisi, wato a cikin hadisi, fa fasu'aluhu, roƙonsa, i'tirafun, furci ne, bi ni'matillahi, da ni'ima Allah.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
In qablina, ya Ubangiji mu, kaka dora mana wato lamari wanda yake mai nauyi, eh, wanda yake kaka dora mana lamari da zai nauye a kanmu, wato a ɗaukarsa zai mana nauyi, kamar yadda ka ɗora shi a kan wanda suka gabace mu, shine bani Isra'ila, min qatlin nafsi, da kashe rai, fit tawbata, a wajen tuba. Idan an yi laifi, bani Isra'ila, mutum ya laifi, to tubansa to shine a kashe shi, shine tuban. Eh, wato wa ikhraj rubul mali, da kuma fitar da rubu'in dukiya, fi zakata, a zakka. Dukiya, wato dukiya, mai dukiya zai kasa ta gida huɗu ne, ya ba da kaso ɗaya, rubu'i, shine wato zakarsa na samu, shine wato abin da zai bayar na zakka. Wa qardi mawdu'in najasa, da kankare gurin da najasa ta bata. Idan wato fitsari ko wani najasa ta hau kan jikinka, To sai kai ta kankara fata har sai jini ya fito. Eh, to amma albarkacin manzo Allah mu ba a yi mana irin wannan ba. Wala tabana wala ta
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Ya Ubangiji mu kakka dora mana abin da ba mu da iko, ba mu da ƙarfi na aikata shi. Wanda takalibi da kallafa kallafa wal bala'a da musibu.
واعف عنا.
Kai mana rangwame, ai in huzunuba na ka shafe zunuban mu.
واغفر لنا.
Kai mana gafara.
وارحمنا.
Ka rahamce mu wa fi rahmati ziyadatu al maghfirati.
أنت مولانا.
Kai ne shugaban mu mai jibanta al'amuran mu.
فانصرنا على القوم الكافرين.
Ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai bi iqamatul hujjati, wato da tsaye da hujja, wal galabati da rinjaye fi qitalihim a cikin yaƙarsu. Fa inna min sha'anil maula, yana daga cikin sha'anin wato shugaba an yansura mawalihi, wato ya taimaki wato barorinsa, wato wanda yake shugabanta su alal ada'i bisa makiya. Wa bil hadisi, ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lamma nazalat hadhihi ayatu, yayin da wannan aya ta sauka, fa qara'aha sallallahu alaihi wasallama, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta ta, ila lahu, sai aka ce da shi a kiba kulli kalimatin, bayan kowace kalma sai aka ce da shi qad fa'altu, abin da ka roƙa ɗin nan na aikata, eh, faghfir lana na aikata, wansurna na aikata, da duk haka aka riƙa an sa masa sallallahu alaihi wasallam. Muslim ya rawaito daga Abi Mas'ud al-Ansari kala ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya karanta wannan ayoyin guda biyu shine ƙarshen surar Baƙara, sun isan masa. Wani ƙaunin aka ce wato sun isan masa daga tsayuwar dare, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi dan Umar. Kala ya ce, sai na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya sauka mun da ayoyi guda biyu daga cikin taskokin aljanna, ya cika suratul baqarah da su, wanda duk ya karanta su bayan sallar isha so biyu sun isan masa ga tsayuwar dare. Ita ce amanar rasulu har zuwa ƙarshen sura. Wani ƙaunar aka ce kafa ta hudun nan ai ma'ana sun isan masa ga wato daga sharrin shaiɗan, wato shaiɗan ba zai sami iko a kansa ba. Wato kaɗai dai Allah ya cika wannan sura da wannan ayoyi guda biyu saboda cewa ita ta bayyana farillancin sallah da zakka da azumi da haji da kuma shika da ila'i da kuma haida da jihadi da kisoshin annabawa. Fanasaba sai ya dace wato a ambaci wato ban gaskiyar manzo annabi sallallahu alaihi wasallama, gaskata annabi sallallahu alaihi wasallama da muminai a cikin dukkan wannan, a bayyana cewa duk abin da Allah ya faɗa wato manzo Allah da jama'arsa duk sun yadda sun imani da shi. Alhamdulillah. Jazakumullahu khair.
Akwai irin ciniki da muke yi. Idan za a siya kuɗi hannu sai a yi ma ragi. Idan za a baka bashi sai a ƙara ma shi ma.
A to yaji shine riban nasi'a kenan. Ai riban nasi'a ce.
Ta shiga.
Bai a tani fi bai atin wahidatin ko? Bai a tani fi bai atin wahidatin. Ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. Ai shine cinikin yanzu farashinsa daban, na gobe farashinsa daban, amma kuma duk yanzu a kulla. Eh, littafin nan zan siyan maka yau ₦10, gobe kuma 11. Zan baka ka tafi da shi, in ka yadda kana da kuɗi hannu ka kamo ₦10, in kuma za ka tafi da shi sai gobe za ka biya, to 11 gobe za ka biya. Ai duk riba ce.